Duk Ramadan Allah kan turo mala'ika Jibril ya zo yi darasin Qur'ani wa manzan Allah. A shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, bayan sun gama darasin Qur'ani, sai mala'ika Jibril ya ce mishi a sake karo na biyu. Annabi ya ce ina jin za a yi na biyu, jikina ya ban Ramadan ɗin ƙarshe kenan. Ashe kenan kaga Alƙur'ani ya kamata a ce na da lokaci na musamman a rayuwarka. Yana daga cikin abun da za ka mai tsari domin moran watan Ramadan, alkairansa, albarkarsa, ka dace da dukkan alkairan da ke cikinsa, shine kiyaye sallolin dare a watan Ramadan. Musamman kaga tarawihin nan, ka tsaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi qiyamul laili, yayi wannan sallan dare na watan Ramadan, Annabi ya ce an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa, ya kuma dace da alkhairi. Kai tsari. Ka san wani ana raka'a huɗu sai wuce ya fita, wani ana raka'a biyu sai wuce ya fita, wani ana raka'a kaza sai ya wuce ya fita, kuma ya je ta lallasa wayansa. Wayar ka kamata tsari a Ramadan, kamata tsari a Ramadan. Amma ka ce yadda yanzu kake mu'amala da waya haka za ka yi mu'amala da waya a Ramadan, to za ka ɗaga kai ka samu an tafi. Haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kataballahu lahu qiyama laila. Duk wanda ya bi liman sallan tarawihi har aka gama da shi, liman yayi sallama yayi sallama, Annabi ya ce za a rubuta mai, Allah zai rubuta mishi daren duka ya yi kiyamun laili har alfijir ta keto. To kasan wani zai ce ai zai je gida ne ya karasa sauran. To idan ka tsaya aka karisa da liman, Annabi ya ce za a rubuta ma duk daren kayi. Kaga ko da ka je kayi wadda kace za ka yi, ai kaga nurun ala nur. Yanzu haka kawai a ce muna gama karatu, an ramma sai ce to a Daidaita Sahu za a yi tarawihi. Kun ga an samu matsala. Wani abu ne da baka isa ka ce a haɗu a yi shi ba sai a Ramadan. To me yasa a Ramadan ɗin kwanaki ne kidayayyu ba za ka tsaya a yi da kai ba? Me yasa ba za a yi da kai ba? Wadda in ya wuce limamin angonku ya isa ya hura lasfika ce ku zo a yi tarawih? Ba sai yiwu ba. Ka yi amfani da damar ka. Ka yi amfani da damar ka. Ɗazu an rama yana tilawa, nake wani bayani wa 'yan uwa kan wata aya a Suratul Tauba da Annabi ya kira tafiya, illa tansuruhu, zuwa ga
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Tabuka. Allah wani. Allah ya buɗe zuciyarmu akan Alƙur'ani. Wato in mutum ya samu inshirahu sadar game da Alƙur'ani, to ya dace da dukkan alkhairi. Shi yasa da Allah ya ba mu Annabi Musa dama ya roƙe shi, qala sai ce rabbi shrah li sadri. Allah kamar inshirahu sadar.
لي صدري.
Manzon Allah, Allah ya ce mishi alam nashrah laka sadrak?
ألم نشرح لك
Allah ce ba mu maka inshirahu sadar. Wato zaka dinga ganin keke da keke ne. Ka san mutum zai ga tarawihin nan ya dan mishi wahala, amma zai iya wuni a gona. Haka ne. Eh, saboda ka wata sallah ce da za a yi a minti 30, Ta fi damunsa akan wuni a gonarsa, kuma gonan babu tabbas, wannan kuma da tabbas. To haka ne. So da za ga mutum ya shiga wata wahala da ba tabbas, bai ganin wahala, amma lokacin da da'a aka ce ya yi da'a sai ya ga abun ya mishi. To kar ka samu kanka a cikin masu gudu wa sallan tarawihi ko tahajjud. Ka tsaya ka yi, in ya wuce ya wuce, sai kuma mai nisan kwana. Yana daga cikin abin da za ka shirya wa Ramadan a kansa domin ribatan alkhairin da ke cikin watan Ramadan shine ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa, ka yi ƙoƙari ka zama cikin masu ba da gudumawa wajen ciyar da bayin Allah a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, ya shirya ma wani mai azumi abincin buɗe baki, kana lahu mislu ajri ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce yana da kwatankwacin ladan mai azumin da aka ma buɗe bakin. Kun gane? Ba kuma tare da ladan shi mai azumin ya tawaye da komai ba. Wato inda za ka shirya abincin buɗe baki wa mutum uku, ka shirya buɗe baki wa mutum uku, waɗannan mutane uku idan ka musu buɗe baki, duk abin da Allah ya ba su a ranar na azuminsu, annabi ya ce kai ma Allah zai baka sanadiyan abincinka da suka ci. Annabi ya ce kuma ba nasu ladan za a rage a baka ba, a nasu cikakke karamci ne irin na Allah kai ma zai baka. Saboda haka misali inda za ka yi buɗe baki ma wani, sai aka samu a ranar misali lada 1,000 aka bashi a azuminsa yau complete, to kai ma Allah zai baka lada 1,000 na shirya mishi buɗe baki. Jama'a mun fahimta? Kaga idan ka ma mutum uku, kaga ka sha kwana. Sannan abin da ke cikin buɗe baki na alkhairi, za ka iya ma mutum buɗe baki ka samu lada a azuminsa irin wadda kai a naka baka samu kamansa ba. Yawwa arama. Saboda haka za ka iya kama wani mutumin kirkin da kai kasan ya fi ka ɗa'a, in ya ɗau azumin kamamme ne daga karatun Alkur'ani sai ambaton Allah sai ayyukan alkhairi, wadda kai kame wanka da nagartarka bata kai tashi ba. Wataƙil inda za ku kai azumin a ce ka samu 1,000, shi wataƙil yana da 1,500 ko 2,000. Kun gane? To in ka mai buɗe baki za a baka kwatankwacin abin da aka bashi. Kaga kai akan azumin san ka samu abin da kai akan azumin ka ma baka samu ba. To kaga idan zaka iya buɗe baki wa mutum 30, ka kai ka tashi da guda 30 ne. Saboda kar ka yi ƙasa a gwiwa. Kuma da yawa aikin alkhairi kan subce wa mutanenmu, sai su ɗauka sai masu kuɗi ne da su yi. A'a, ka yi iya abin da kai ma da ka iya. Ka san yanzu duk bayanin nan da ake, wani yana ta lissafin gun da zai je ya dinga shan ruwa waje mai kyau. Haka ne, shi bayi tunanin shi ne zai yi wani ya mora, shi lissafi yake ina ne gun shan ruwa mai kyau. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kai ma ka yi abun da za ka iya.